Fursunoni, haka manzon Allah ya faɗa. Saboda haka duk wata mace musulma da take ganin tana da iko daidai da mijinta, wallahi ta bi tafarkin manzon Allah. Wanda shine abin da manzon Allah ya faɗa, matar aure musulma tamfar fursuna take ga miji. Wa ya sa ta a wannan? Allah da kansa. Saboda haka tsari na zama tsakanin ma'aura a musulunci baya daidai da tsarin zamantakewa na kafirai. Shi aure da kaji ana cewa bauta ne, ai ba kuskure ba ne, gaskiya ne. Aure bauta ce ga mace, saboda abin da manzon Allah ya faɗa kenan. Don haka yasa mace musulma ta daina daidaita kanta da mace kafira. Da zaran ta daidaita kanta da kafirai, to ta fita daga ƙaidin manzon Allah. Wannan babu shakka. Don abin da annabi ya faɗa kenan, fa innahunna awanun indakum, saboda mata tamfar bayi ne a wajen ku, wato tamfar fursunoni ne. Saboda akwai abubuwan da an hana, dole mace za ta zauna ta kiyaye saboda me? Tsoron haɗuwanta da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ba zalunci ba ne. Shi ne ya fi dacewa da tsarin halittan da Allah ya mata. Wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. In ji Allah, kai namiji ka daina fatan ina ma kai mace ne, mace ta daina fatar ina ma ita namiji ne, kowanne da hikimar halittar da Allah ya masa. Sai manzon Allah ya ce, ala inna lakum ala nisa'ikum haqqan, ku sani kuna da hakki akan matanku, wali nisa'ikum alaikum haqqan, matanku suna da hakkoki akan ku. Wannan hadisin na Amr bin al-Ahwas, wanda kaga yana kama da hadisin Jabir. Fa amma haqqukum ala nisa'ikum, hakkin da kuke da shi akan matanku, fala yuti'na furushakunna man takrahuna. Kaga ya dace da hadisin Jabir. Kada matanku su bari wanda ba kwa so su zauna akan shimfiɗanku. Ai abin da ya faru kenan da Abu Sufyan ya taho gidan manzon Allah. Abu Sufyan ya taho, yarsa tana auren manzon Allah. Ya taho ya ga shimfiɗa da annabi ya hau zai zauna, sai ta fisge wannan shimfiɗa. Me yasa? Gashi babanta ne, amma ta fisge wannan shimfiɗa. A'a, ke kuwa ni ne aka kyamata ga shimfiɗa ko shimfiɗa aka kyamata game da ni? Ta ce, ai wannan shimfiɗa ne na manzon Allah, kai kuma kafiri ne. Kaga ta san annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai so a ce kafiri ya zauna a shimfiɗarsa ba. Shi yasa ta yi wannan. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan. Ba daidai ba ne mace ta shigar da wani wanda mijinta bai so gida sai da izininsa. Shi yasa annabi ya ce wala ta'azanna fi buyutikum man takrahuna. Kada mata su yi izini wanda ba kwa so ya shigo gidan. Kuma wallahi ko da iyayenta ne, a ka'ida na musulunci kana da damar ka ce ni ban yadda ne ya shigo gidana ba, kuma wanta ne. Kana da iko dan gidanka ne. Abinda malaman fiqh suka tabbatar ke, saboda me? Saboda umarnin manzon Allah. Domin abin da annabi ya faɗa kenan, la ta'azanna fi buyutikum man takrahuna. Duk wanda ba kwa so, kada mata su bare su shigo gidanku. Sai annabi ya ce ala ku sani wa haqquhunna alaikum, suma suna da haƙƙi a kanku. An tuhsinu ilaihinna, shine ku kyautata zaman ku da su, fi kiswatihim ta wajen fi kiswatihinna ta wajen tufafin su, wa ta'amihinna da abincin su. Wannan riwaya tana Sahihu Ibn Majah hadisin 1513, Adabu Zafaf hadisin 198. Kuma na datse ne domin hudubar manzon Allah tana da tsayi.